Aka shigo, ba a taɓa faɗan da aka shigo har cikin kusan gari cikin Madina ba kamar faɗan gwalalo, shine Handaku. Abinda ya sa aka ce masa Handaku, lokacin da suka zo suka shigo suka yi rashin kunya suka zo, to ka san manzo Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi izini cewa ya dinga shawarar sahabbai, wa shawarhum fil amr, ko wayannan bayin Allah. Kaga kawai ladabtawa ne irin na Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ai bai da buƙatar shawara da kowa, saboda kaifin hankalinsa da kuma girman faɗin ƙwaƙwalwarsa da kuma saninsa komai, amma saboda mu'amala da koyarwa sai Allah ya ce shawara da su. To izini ya zo banza Allah, Allah ya ce shawara, ga kafirai sun zo, ya za a yi? Su kuma a tun da aka yi Badar, duk wani sahabin Annabi kowa ba wani wanda baya burin yaƙi dai a yi yaƙi. Ko Uhud ma kaga suka matsa a fita dai, a fita, a fita ya Rasulallah, saboda kowa wanda ba su samu zuwa Badar ba suna so su samu faralar da mutanen Badar suka samu. Mutanen Badar da Allah ya ce su aikata abin da suka so, ifalu ma shi'tum, in ji Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah yaddala ala ahli badarin wa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. To wannan ne wanda duk ba su samu zuwa Badar ba hankalinsu yake tashi. Tunda aka dawo duk inda suka ji ɗan ƙes sai ya manza ya Rasulullahi a fita, suna so su ma su samu. To wannan ce, saboda haka su kuma arna an ji musu, wato an yi nasara a kansu saboda duk wani zato. An kakkarya su, an kwashe dukiyoyinsu, sun zama ganima, sun zama Allah sarki, sun talauce, sun sha wuya. Sai ya zama tun daga Badar suke haƙe da musulunci da Sayyidul Anami, ya za su sai sun yi barna. To shine da an ɗanyi abu ɗan ƙis sai su haɗu nan da nan, sai su haɗa tawaga. Suka zo suka yi waɗo tawaga aka taho Madina. Ana cikin gida kawai sai labari ya zo manzala ga sunan sun zo, suna nan gurin a cikin gari ma sun shigo hannan sun yi cincir. Manzo alaihi salatu wassalam ya sa daga cikin sahabbai manya a je a duba, kuma aka duba aka gano su. Kuma manzo Allah ya sa aka kewaye a ga iya inda suka tsaya, duk aka gani. To shine sai aka shirya fita da izinin Allah. To a cikin shawara sai Sayyidina Salman al-Farisi sai ya tsuguna gaban manzo Allah ya ce, ya annabin Allah, zan ba da shawara tun da ka nemi shawara kuma da izinin Allah idan ta yi. To sahabbai da yawa kowa ya kawo shawarar ya za a yi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai Salman al-Farisi ya ce, to ni a matsayina na dattijo, yaƙe-yaƙe irin wannan mun yi su da yawa ko kafin mu iso Madinan nan. To abin da za a yi ya Rasulallah, rami za a yi musu, a haƙa rami, tunda suna ganin mu sun fi mu yawa, sun fi mu ƙarfi da makamai, sai mu fito a tsakiyar filin ramin, sai mu ragu mu zama mu kaɗan. Mafi yawan mu sai su zama sun tsatsaya sun lallaɓe da makamai a baya. In ya so idan suka to ramin suka faɗa, maimakon sun yo kanka ya Rasulullahi suna ganin ka za su zo su yi rashin ladabi, to da wanda suke tare da kai da wanda suke baya sai mu afka musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da izinin Allah iya yarda da wannan shawara. Shine aka haƙa gwalalo, shine gwalalan kenan. Aka rami aka gewaye. Ranar faɗan gwalalo wallahi sun ci wuya. To da aka yi ramin aka haƙa, sai na Salmanul Farisi ya ce za a yi tsawon ramin, mutum ba gajere ba ba dogo ba, madaidaici. Idan ya ɗaga hannunsa ya miƙe haka a tsaye a ciki, kada a hango hannun. Sai ya ce kiyasin da ya yi, inda an yi rami aka yi haka iya tsawo a haka, to duk wani wanda ya zo ya fada da dokinsa, da shi da dokin za su nutse. Duk tsawon doki in ya fada da wanda yake kansa Za su zama suna ƙasa. Dama da dawakai suka zo. Sai manzo Allah ya ba da izini. Salman al-Farisi kafin ka ce mai wannan ya jagoranci haka da wane da shi da suwane da suwane, daga nan su za su haƙo zuwa waje kaza, daga can kowanne suka fara. Nan da nan sai aka gewaye, aka haka, aka gewaye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka sa kadarko, annabi sai ya hau ya shiga tsakiya da sauran sahabbai, sai na Abubakar, manya duk aka shishiga, kowa da makamansa. Su kuma sai suka hango Salman Farisi shine jagoran da tawaga, shi kuma sai ya tsaya suna baya, sai ya karkasa duk gindin ramin nan akwai sahabbai, kowa da makami na takubba da masussuka da kuma tebur, shebur, kowa yana nan a riƙe da shebura a gewaye. Saboda haka sai suka ga manzo Allah, ashe ma ba su da yawa, kawai sai suka danno kai. Duk wanda ya taso da dokinsa da gudu da wanda ya taho a ƙasa, ba an lulluɓe ramin nan fa, an yi laba-laba kamar an sa kaba da kwalaye an zuzzuba ƙasa. Kuma tsawon ramin tsawon kwanciyar mutum a haka. Kai, sun yi aiki, Allah ya saka musu. Kuma yau a zo a ce a zage su, ba da Allah. An daɗe ana wani suka faɗa wa'annan bayan Allah, su kuma sai mai da ƙasa, sai mai da ƙasa, aka kabarbarantar da su da ransu. Wanda ya yunkura ya yunkura zai taso ko zai fito, kuma ga makami, haka aka gama da su. Shi sa muke cewa ranar faɗan gwalolo wallahi sun ci wuya. Saboda haka wannan shine abin da ya faru, a shine Handaku. Wajen yana nan, kuma kowane sahabi wannan dora waɗanda kuka ga ina aka tsaya ɗin nan duka, wato sahabbai inda suka tsaya. Da yake a Madina ne, a cikin gida, an bar mata a gida, an bar kuma wato ainihin yara duk suna gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Sabit dan Kaisu ya tsaya a zama gwamna, ya kiyaye gari, ya kula da harkokin jama'a. Manzo Allah sun fita. Kaga haka aka yi. Idan mutum ya je sitta masajid ɗin nan, duk wani masallaci da ka gani, dan wajen tsayuwa da ake shiga ya addu'a, gurin da sahabban nan suka tsaya ne, wajen da sai na Umar ya tsaya, kuma an haƙe gurin ana hangowa ga su kenan. Inda Salmanul Farisi ma ya tsaya, nasa yana nan har yau wajen. Duk da dai Wahabiyawa suna ta ƙoƙarin nike waɗannan gurare. Idan mutum kuma ya sani, idan ya zo wajen za ka gansu a kan duwar watsin nan, nan ƙasa ƙasa ga Salmanul Farisi, sannan kuma da sauran matsayi matsayi na manya-manyan bayan Allah daga cikin sahabbai, har da wajen matsayin Sayyidina Abubakar, da ina Harisu ɗan Abdulmuɗallabi ya tsaya, da ina wato ainihin manyan sadaukan nan dai shine suka haɗe wannan wajen suka rushe, haka yanzu masallaci babba. Amma sauran da ba za su rusu ba, ko kuma Allah dai ya kare, ina ganin nan gaba za su rushe, suna nan. Ga wajen da sai na Umaru ya tsaya, ga wajen da sai na Salman Farisi ya tsaya, duk suna nan a gurin. In ka je ziyara a sitta masajid, to idan mutum ya ɗaga kansa can sama, can dutse, ga wani waje can an yi wani ɗan ɗaki na dutse yana nan har yau, nan ne sai da Aisha, saboda soyayyarta da kulawarta da ma'aiki, bata iya zama a Madina ba, sai da ta taso, Siddiqatu bintu Siddiq, ta dinga haurowa, ta hauro, ta hauro nan, ta tsaya tana ta kallo, tana ta addu'a Allah ya ba wa annabi nasara, kuma Allah ya ba da nasara. Da komai daidai, da ta sauko tana cikin tawaga da manzan Allah suka koma Madina. Kulawa kenan irin na bayan Allah. To haka aka yi faɗan gwalolo.